A jiya ne ɗan wasa Ousmane Dembele ya zama free agent, ma'ana ya zama babu nauyin wani club a kansa. Har yanzu ya kasa canza kwantiraginsa, wato ya kasa renewing ɗin kwantiraginsa. Sabida rashin sabunta kwantiraginsa, hakan ya sa Barcelona ta koma neman ɗan wasan da ta fara nema a baya, ɗan wasan Leeds United Raphinha. A yanzu haka dai Barcelona na neman doke Chelsea wajen ɗauko ɗan wasan. Mun samu labarin cewa yarjejeniya tsakanin ƙungiyar guda biyu ya fara nisa. Kuɗin sayen ɗan wasan ya kai kimanin €60 million. Barcelona za ta biya wannan kuɗin ne biya uku. Salarin Raphinha zai kasance €6 million a season guda. Wannan shi ne salarin da zai dinga ɗauka duk season, €6 million. Ƙungiyar ta Leeds United sun riga da sun ƙulla yarjejeniya da su da Chelsea a kan ɗan wasan, amma ɗan wasan ya nuna cewa baya son tafiya kowace ƙungiya in dai ba Barcelona ba ne ba. In ka ga ya bar Leeds United ya tafi wata ƙungiyar ba Barcelona ba, to kasa biyan kuɗin nashi suka yi.